أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin gemu. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 309 cif cif. Ga abin da yake faɗa, yake cewa ita shi gemu a cikin mafarki wani mutum ne mai kwarjini, za a haɗu da shi a mu'amala, kuma mawadaci ne. Idan mutum ya ga gemunsa ta yi yawa fiye da gwargwadon yadda ya kamata, ba a yi mamakin ganinta. Ma'ana akwai gemun da an gan shi ba a mamaki, kamar irin nawa ɗin nan. Amma gemu ya kawo kamar nan wajen misali, kamar irin gemu wanda za a ga suna yin shi ba don Allah ba. Za a ga wanda suke yin gemu wani ci ba don Allah ba. Aiwa, suna yin shi ne don kawai dai mutane su gani. Amma ya kamata a ɗan rage shi zamanto daidai misali. Idan mutum ya zamanto ya sa gemu wanda ya wuce haddin da ya kamata a gan shi, ya yi tsawo da yawa, to ana nuna cewa izza ce da watan kwarjini da dukiya za su haɗu a wajensa, da kuma mulki da rayuwa mai daɗi. Saboda a cikin mafarki idan watan ba gemu ake hange ba, mafi yawan mutane da za a gani gashi ya fito musu da yawa suna jin daɗi. To ka kenan ishi shi kuma jin daɗi ba a samun sa dole sai akwai dukiya isassa. Amma a bayyane idan gemu ya mutum yawa, ya kamata a ce ko da ya bar shi kamu ɗaya na biyu, kaga kila ya ishe shi. Amma ya tsawo wani kaga ya kawo har cibiya, kaga ya zama wani lokacin Allahu alam, kila akwai riya ko son kambama kai da sauransu da ake yi. Gemu dai suna ci ta Annabi alaihi salatu wasalam, ko yaya ka bar shi yayi, abu ne da dama can kamun zuwa Annabi mutane suna yi. Gana Annabi Musa zaka ji na cewa la ta khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni kashitu an taqula farraqata baina bani Isra'ila. Har zuwa ƙarshen kissa ta Annabi watan Haruna alaihi salatu wasalam, inda yake ce ma Annabi Musa dan uwansa, kada ka kama gemu na. Kenan kamun zuwa Annabi akwai gemu, dama akwai shi. To amma matsalar mutane sukan so su sa shi yayi yawa, wanda za ga har ya wuce haddi, har ma ya zamanto ba sa gyarawa. Amma za ka sa shi ya zama kana gyara shi, abu ne sunna Annabi ne alaihi salatu wasalam. Dama can annabawa suna sa gemu jama'a. Amma a cikin mafarki in kai gemun ka ya wuce ka'ida, ya yi tsawo da yawa, za ka ji daɗi da yawa. Ba wai gemun ake hangowa ba ko sunna a'a, daɗi ne zai zo maka. Dan in ka ga mutum yana ta zubar gashi, talauci ne ya masa yawa jama'a. Assalamu alaikum, muna yi muku fatan alkhairi.